إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 29 ga wata na huɗu, shekara ta 1443 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga wata na 12 shekara ta 2021. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram. A yau ga mu a sabon babi har ila yau a cikin Kitabut Talaq. Malam ya ce, babul li'an, babi da je karantar da mu hukumce-hukumce da dokoki na li'ani. Idan ba a manta ba, a cikin darussa da suka gabata, hukumce-hukumce da muka karanci a cikin babuka kamar haka a ƙarshe-ƙarshen nan, tun daga abin da ya shafi babi na ila'i, ka fara tun daga babin saki, ka gangaro akan ila'i da zihari. Idan mutum ya fahimci abin da muka karanci a cikin hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, shi gano cewa musulunci na kiyaye hakkin dukkan kowa daga cikin ma'aurata. Ɗa namiji an kiyaye masa wasu haƙoƙi nasa, haka kuma ‘ya mace an kiyaye mata wasu haƙoƙi nata. Kuma ita ‘ya mace musulunci bai yadda ba ta zalunci mijin aurenta, haka kazalika musulunci bai yadda ba shi mijin aure ya zalunce ta. Babin da ke gabanmu a yau, babin li'ani. Li'ani ya samo asali ne daga la'ana. Abin nufi da la'ana a shar'ance shine kore mutum daga rahmar Allah. At-tardu wal ib'adu ar rahmatillah, kore mutum daga rahmar Allah. Shi sa Iblis, Ubangiji ke cewa a cikin littafinsa mai tsarki, la'anahullah, Allah ya la'ance shi, ma'ana ya kore sa daga rahamarsa. A wannan babi da za mu karanci na li'ani, Ƙur'ani ya tabbatar da shar'antuwar li'ani. Me ake nufi da li'ani? Hadisin da za mu karanci zai mana bayani. Kamin nan, Ƙur'ani ya yi bayanin yanda ake li'ani. Da aka zo cikin hadisi kuma sai manzon Allah ya fayyace mana kaifiya yanda ake gudanar da li'ani. Babban abin da ya kamaci mu sani, li'ani abu ne da ke kasancewa tsakanin ma'aurata guda biyu, mace da mijin aurenta. A wani lokaci? Lokacin da shi mijin auren Je tuhumance ta da fahisha ta zina. A wannan lokaci wato babin li'ani zai shigo. Ashe kenan idan mutum ya fahimci wannan, babu li'ani tsakanin wato ɗa namiji da wata macen daban da ba matan aurensa ba. Li'ani na kasancewa ne tsakanin mace da mijin aurenta. Ubangiji Sarki tabaraka wa ta'ala ke cewa da mu a cikin littafinsa mai tsarki: wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin. Sai ya ci gaba da cewa wa yudra'u anha al'adab an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqin. Ita wagga aya wato ayoyi ne guda biyu da suka zo suke bayanin li'ani. Ubangiji Sarki tabaraka wa ta'ala ya taƙaita bayanin a cikin wa'annan ayoyi guda biyu. Kamin nan akwai aya da ta gabace su, ko ayoyi kusan guda biyu da suka gabaci wa'annan ayoyi. Za mu zo mu yi magana akan ayan da ta gabaci wa'yan ga ayoyi guda biyu. Shehun Malami Al-Imam Al-Baghawi a cikin tafsirinsa a daidin iya wannan gaba mai albarka, Shehun Malami Al-Imam Al-Baghawi Al-Hassan ibn Mas'ud ibn Muhammad Al-Farra Al-Baghawi, Rukunuddin wa Muhyi Sunnah, wannan shine laƙabi da malamai ke masa. Wato ya kawo a cikin tafsirinsa cewa li'ani idan shi ɗa namiji ya yi bayanin da zai yi, bayan ya gama, ita ya mace abin da ake so da ita wajibi ne a kanta ita ma ɗin ta yi li'ani, ta gabatar da shaida guda huɗu wato a kanta in ya so ta yi li'ani saboda ta tunkuɗe wa kanta wato ƙazafi da aka yi mata. Domin idan ba haka ta yi ba, akwai haddi da zai hau a kanta. Shi yasa a cikin aya ta biyu Ubangiji ke cewa wa yadra'u anha al'azaba. Abinda ake nufi da al'azaba a nan, malamai suka ce wato haddi. Me ake nufi da li'ani? Shine mutum ya samu matansa tare da wani ɗa namijin, ko ya kasance wato gaskiya ya faɗa ko ƙazafi ya yi mata, ya dai ƙasa haƙuri ya yi bayani cewa ya kama matansa da wani ɗa namijin daban. Ai farkon abin da za a nema gare shi ya kawo shaidu, ya gabatar da shaidu guda huɗu. Idan bai kawo shaidun ba, to ba za a rabu da shi ba. Sai aka buɗe ƙofar li'ani saboda a ɗauke masa wato a ɗauke masa haddi na ƙazafi. Domin duk mutumin da zai ce mace ta yi kaza, ya yi mata abin da ake cewa ƙazafi. Kuma duk mutumin da yi wa ya mace ƙazafi, akwai haddi na bulala da za a yi masa. Shi sa Allah ke cewa wallazina yarmuna almuhsanati. Almuhsanat su ne wato mata masu kamun kai, kamammu mata, wato waɗanda suka san ciwon kansu, suna da kamun kai. To kaga matarka a babi na farko, amma an kawo li'ani ne saboda a ɗauke bulala, wato bulalan ƙazafi, haddin ƙazafi da za a yi maka.
Yanzu misali, da za a yi wa mutum wato wa'annan bulala na ƙazafi, kaga ya kunyata a gaban matansa. Idan aka yi masa wannan bulala ya kunyata. To she musulunci ya kawo wannan babi na li'ani saboda a ɗauke masa haddi na ƙazafi, aka shiga wani babi daban da zai kawo rabuwa tsakanin shi da ita. Kaga ko da ba a yi li'ani ba, duk mutumin da aka bulale shi gabar matansa saboda ya yi mata ƙazafi, ta ce kalla, haka ɗin bai faru ba, babu abun da ta yi na zina da yake jifanta da shi, aka zauna akan haka, ka kusan cewa ci gaba da rayuwarsu su biyu ɗin nan zai wuya. To duk da wuyan da za a samu a nan, sai musulunci ya koro da wannan babi kuma da za a samu sauƙi a kan su bin baki ɗaya. Za mu karanci wannan hadithi mu bibici wato hukumce-hukumce da dokoki da ke cikinsu ɗaya bayan ɗaya. Malam ke cewa, wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qal, an ruwaito wannan hadisi daga Ibn Umar, shine Abdullahi dan Umar bin Khattab radiyallahu an, muhaddith wa faqih, ƙwararren malami ne daga cikin sahabbai a fannin hadisai, ƙwararren malami ne a fannin fiqhu, kuma sahabi yake daga cikin ƙananan sahabbai da musulunci ya yi zamani, wato da suka yi zamani a musulunci. Shi sahabi, ubansa kuma sahabi. Za ka iya ƙarawa da cewa mamarsa kuma sahabiya. Sahabi ɗan sahabi shi ne wa Abdullahi ɗan Umar bin Khattab radiyallahu an. Daga cikin falala da Allah ya masa, banda kasancewansa sahabi ɗan sahabi, sai kuma ka ƙara da cewa ɗan khalifa a bayan Abubakar Siddiq radiyallahu an. Duk waɗannan wato mukamai ne, girma ne, falala ne da Ubangiji ya yi ma wannan bawan Allah Abdullahi ɗan Umar ibn Khattab radiyallahu an. Yana daga cikin waɗanda suka ruwaito tarin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya baiwa kansa lokaci na wato hidiman wannan addini na musulunci. Ko da ya tashi, wato yana nan daga cikin waɗanda ke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane tako abin da ya ji daga manzon Allah ya riƙe. Da haka sannu-sannu har zuwa bayan shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin al-mukthirina fil hadith, fi riwayat al-hadith an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah, takaitaccen rayuwarsa, wato haifaffen ɗan Maka ne. Lokacin hijira ya yi hijira kuma zuwa ƙasar Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ƙaddara wato komuwarsa zuwa gare shi, sai ya kasance kuma wato a cikin ƙasar Makka, ƙasan da aka haife shi, a cikin ƙasar ya bar duniya. Saɓanin rayuwar manzon Allah, manzon Allah haifaffen ɗan Makka ne, hijira ta fidda shi zuwa ga ƙasar Madina, ya yi rayuwa tare da sahabbansa kusan shekaru 10 a ƙasar Madina, Allah ya amshi ransa. Ma'ana an haife shi a ƙasar Makka, ya cika a ƙasar Madina, aka bisa shi nan wurin. Shi Abdullahi ɗan Umar haifafen ɗan Makka ne, amma a cikin Makka shi ya bar duniya. Ya samu ƙaruwa na haifuwa yara kamar haka: yana da Salim ibn Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an. Ɗa na biyu shine Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Umar bin Khattab radiyallahu an. Ma'ana sunan shi Abdullahi. Da ya samu ɗa na biyu, shi kuma ya sanya masa suna Abdullahi. Shi wannan ɗa wato aka ce da shi Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Umar bin Khattab radiyallahu an. Kamar yanzu misali a ce da kai, abin nan, sunanka Faruk, babanka sunan shi Faruk, da ya haife ka shi ya sa maka suna Faruk. Wato ka zamo Faruk ɗan Faruk ɗan wato sunan kakanka yanzu za a je biyo baya. Abdullahi Ɗan Abdullahi ɗan Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wato yana daga cikin ɗaiɗaikun 'ya'yan Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kuma yana da 'yan uwa shaƙiƙai waɗanda suke uwa uba, ubansu shine Umar bin Khattab, kuma sun haɗa uwa. Daga cikinsu akwai Hafsa bint Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma wata falala ce. Wato yana da ‘'yar uwa da take aure da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa na biyu shine Ubaidullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ɗan uwansa na uku na jini uwa uba shine Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wa'annan guda uku ‘'yan uwansa ne shaƙiƙai. Wato shi Abdullahi dan Umar radiyallahu an ƙala ya ce, sa'ala fulanun faƙala. Kamin mu karanto wannan hadisi, shi al-Imam al-Baghawi da ya zo tafsirin wagga aya mai albarka, akwai hadisi ingatacce da wato abin nan ya koro a cikin littafin nasa Tafsir al-Baghawi. Hadisin da ya koro an Malik ibn Shihab anna Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi akhbarahu anna Uwaymir al-Ujlani jaa ila Asim ibn Adi al-Ansari faqala lahu. Yace Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi ya ba da labari cewa Uwaymir al-Ajlani, shi wannan sahabi mai wannan suna, ja'a ila Asim, ya yi tattaki ya zo ya samu ɗaya daga cikin sahabbai mai suna Asim ibn Adi al-Ansari, ɗaya ne daga cikin wato mazauna Madina. Faƙala sai ya ce, faƙala lahu, sai shi wato Uwaymir al-Ajlani yake ce ma Asim ibn Adi, ya Asim, ya kai Asim, ara'aita law anna rajulan wajada ma'a mar'atihi rajulan, dan Allah ka bani labari ya kai Asim, idan mutum ya zo ya samu matarsa tare da wani ɗa namijin daban, ya gansu ƙiri da muzu suna kwance, me je aiwatar? Sai ya ce, a yaqtuluhu fataktulunahu, kashe shi zai yi in ya so ku taron sahabbai ku bi umarnin manzon Allah ku kashe shi kamar yadda ya kashe wanda ya samu tare da matansa. Am kaifa ya fa'al, ko ya je yi da kansa? Faƙala salli an zalika Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Uwaimir yake cewa Asim, ka nema min wato ka gabatar da wannan tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shaybat al-Hamd ya kawo a cikin littafinsa Fiqhul Islam, ya koro da wannan hadisi yake cewa shi Uwaimir a cikin ƙabilan abin nan Ajlan da shi Asim ƙabila ɗaya, wato ƙabila ɗaya ta haɗa su. Sa'an nan matan Uwaisim ɗin nan da ya same ta tare da wani ɗa namijin daban, wato da ita da Asim ƙabilansu ɗaya, kuma wato abin nan makusanciyarsa ne. Ma'ana shi wanda ya zo ya samu matansa, da ya tashi ya zo ya samu Asim, Asim wato makusanci ne ga matansa, kuma su uku ɗin nan gaba ɗayansu ƙabilansu ɗaya. Na fata an gane. Wato shi Asim Kamar wato abin da wata mace ce kusa da shi da aka aurawa wato Uwaimir. Shi sa da ya tashi kuma a matsayinsa na sarkin anguwa, shi Asim a matsayinsa na sarkin anguwa da ya tashi sai ya rasa wanda zai kai wa kuka, sai ya tattaki ya je ya samu wato abin Asim yake ba shi labari. Kaji kaji kaji, idan mutum ya zo ya samu matansa tare da wani ɗa namijin daban, ka bani labari me ya kamata yi? Ya kashe shi in ya so a kashe shi, a yi masa haddi na wato kashi, ko ya je da kansa? Ya ce to don Allah ka tambaya min, ka isar da wannan saƙo zuwa ga manzon Allah, ka ji abin da zai faɗa. Sai ya juya ya bada baya ya fita. Qala Asim fasa'ala Asim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik. Shi Asim sai ya tattaki ya samu kansa a majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya gabatar da wannan tambaya ga manzon Allah. Yana gabatar da wannan sai huskar manzon Allah ta canza. Wato kai ka ce manzon Allah ya tunkuɗe faruwar irin wannan abu. Kamar yadda wato a majalisi yanzu haka wani zai iya gabatar da tambaya, abu ne da bai riga ya faru ba, sai mai shi ya yi tambaya domin ya ga idan abun ya faru a haka ya mutum zai kasance, wani irin wato mataki mijin matan ya kamace ya ɗauki. To manzo Allah kai kashe ya ɗauki al'amarin kamar haka ne, sai irinsu suka canza. Ya fita cikin hayacinsa, bai ce da Asim komai ba, sai ya yi shiru. Har Asim ya kalli huskar manzon Allah sama da su ɗaya, sai ya ji babu daɗi. Ya gaza kuma ci gaba da kallon fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wurin da aka tashi daga majalisi, bai sake ma tuntuban manzon Allah ba, bai sake tunkarin manzon Allah da wannan zance ba, sai ya fita wato ya gida. Kaiwansa gida ke da wuya, sai shi Uwaimir ya yi tattaki ya biyo Asim a gidansa, sarkin anguwa. Ya zo yake nemar wato labari, wato amshin da manzon Allah ya bayar akan tambayar da aka gabatar masa. Yana zuwa ya samu Asim, sai Asim ya ce da shi, ya kai Uwaimir, ka jefa ni a cikin wato matsatsi, ka jefa ni a cikin kunci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karya hal mas'ala, ya karanci wannan mas'ala da na gabatar masa, ya tunkuɗe ta a nisa, bai ma sake dawowa akan mas'alan ya ma tambaya ya abin ke faruwa, me ke faruwa. Saboda haka sai na samu kaina a cikin kunci a gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Asim ke baiwa Uwaimir abin da ya faru lokacin da ya je wa manzon Allah wannan tambaya. Faqala Uwaimir, wallahi, Uwaimir nan atake sai ya rantsuwa da Allah ya ce, wallahi wannan abin da ke faruwa, ko kai ka je kai wa manzon Allah tambaya bai baka amsa ba, to sai na kai kaina da kaina na gabatar da wannan tambaya a gaban manzon Allah, saboda ina cikin bala'in damuwa, ina cutuwa min ad-dakhil. Yace sai ni da kaina na yi tattaki na samu manzon Allah na yi masa wannan tambaya. Ka san wannan al'amari abu ne mai ciwon gaske. Da can kana gida, wato kana rayuwanka kai kadai, yariya ta kasance a gidan iyayenta ta yi duk abin da za ta yi na masha'a, babu abin da ya shafe ka. Amma daga lokacin da za a ɗaura maka aure da ita, sai ka ga Ubangiji ya sanya wani ruhi na wato kishi a cikin zuciyarka. In ta samu kanta a cikin damuwa, kana cikin damuwa. Duk lokacin da wani zai kece alfarmanta, za ka samu kanka cikin wato mawuyacin hali. Shi yasa idan ban manta ba, a baya mun yi bayanin cewa wato mafiya yawa daga cikin 'yan uwa maza da ke mutuwa Wato so tari zaka samu da dama daga cikinsu wato musibu na zamantakewan iyali ke kashe su. Baƙin ciki, yau ta yi mai ba daidai ba ya haƙura, gobe ta yi mai wani salon daban na ba daidai ba ya haƙura. Ka kusan ɗan adam bisa wato ginin da Ubangiji ya yi masa wato akan rauni, yana cikin haƙuri yau da kullum, yana ajiyar zuciya, ya kasa magana, ba wanda zai kai wa magana, yana ajiyar zuciya yau da kullum, sai kaga jini ya buga, a kama a kama, sai kaga na ya ƙare. Uwaimir ya kasa haƙuri, ya yi ajiyar zuciyar iya gwargwado, a ƙarshe shi ya rantsuwa yana mai cewa wallahi la antahi hatta as'alahu anha, ba zan shiru ba sai na yi wa manzon Allah da kansa wannan tambaya. Faja'a Uwaimir wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasatan nas, yayi tattaki yazo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar jama'a. Dama ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe idan ya samu kansa a majalisi, wato yana kewaye da sahabbai, saboda kacokal rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi ne. Idan yayi furuci da kalima an ɗauka ilimi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa ilimi ne an ɗauka. Saboda haka wato samunsa zaune a cikin kaɗaici yana da wuya. Uwaimir ko da ya zo ya samu manzon Allah, ya same shi ne a cikin jama'a suna wato an kewaye manzon Allah. Dan girma Allah da ya zo me ya kamata yi? Ya kamata yi shiru, ya taushe wannan magana sai manzon Allah ya kaɗaitu, sannan ya bi manzon Allah ya masa tambaya. Amma ya kasa haƙuri saboda yana cikin bala'in damuwa. Sai ya zo ya samu manzon Allah a cikin jama'a, faƙala sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, a ra'aita rajulan wajada ma'amra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtulunahu am kaifa yaf'al? Dan Allah ka bani labari ya Rasulallah, idan mutum ya zo ya samu iyalinsa tare da wani ɗa namijin daban, kai ka ce ya same shi a ɗakin, wato a ɗakin da ya aje wannan mata, bugu da ƙari ka ce ma ya same shi a kanta, wato huntu, ya je da kansa. A wata riwayan ake cewa yana wato cikin tambayin da yake ya fita ya je ya nemo shaidu ya dawo, ko ya je da kansa. Idan ya fita zuwa nemo shaidu, zai zo kuma ya same su a nan wurin, ya je da kansa. To ya Rasulallah, ka bani labari, kashe shi je yi saboda ya aiwatar da mummuna. Wannan alfasha da yake aiwatarwa yake gabatarwa ya kai matuƙa, ya kai makura a wurin muni, ya je da kansa. Kashe shi je yi, fataqtuluna, hukuma ɗin ku kashe shi ya Rasulallah, am kaifa yaf'al, ko ya je da kansa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan ataki shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, qad anzala Allahu fika, ko qad anzala Allahu fihi wa fi qad anzala Allahu fika wa fi sahibatik. Ya kai Uwaimir, Ubangiji ya saukar da aya a cikin sha'anin ganaka da kai da matarka. Subhanahu wa ta'ala. Ashe lokacin da shi Asim ya zo ya gabatar da tambaya ga manzon Allah, sarkin halitta ya wato abin nan ya riga ya ji kuma ya san abin da ke faruwa, kuma ya ga halin da manzon Allah ya samu kansa a ciki, ya ga manzon Allah ya kau da kansa a cikin wannan zance. Saboda haka abu ne kuma da ke faruwa, damuwa na nan na faruwa a cikin zamantakewar ma'aurata. Asim na ba da baya, aka saukar da aya. Dama manzon Allah na zaman zamansa, shi Uwaimir da ya sake dawowa sai ce, na kake wannan abin da ke faruwa, wato Ubangiji ya riga ya saukar da aya, je ka ka zo da matarka. Anzalallahu fika wa fi sahibatik, sai ya ce fadhhab fa'ati biha, je ka ka zo da ita. Faqala Sahal, marwayacin hadisin sai ya ce fatala'ana, Ya je ya zo da ita, yana zuwa manzon Allah ya gabatar masa da wa'azi. Wata riwayan aka ce da ya zo cewa yawa manzon Allah, wannan tambaya da nake gabatarwa ya Rasulullah abu ne da ke faruwa a kaina ba kowa ba. Ya tabbatar masa da cewa abu ne da ke faruwa. To ko da ya zo da iyalinsa sai manzon Allah ya yi masa gargaɗi, ya yi masa wa'azi, ya ji tsoron Allah a cikin wannan bayani da yake yi. In ya tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗa, ga dokoki da za a shimfiɗa masa. Sai manzo Allah ya shimfiɗa masa. A ƙarshe wato abin nan ya gabatar da rantsuwa na la'ana, wato ya la'anci kansa in ƙarya yake a cikin abin da yake faruwa. Yana ƙarewa matarsa kuma manzo Allah ya mata wa'azi, ya ce ta faɗi gaskiya, ka ta kuskura ta gabatar da abin da za a nema gare ta a yanzu in ta san ta aiwatar da wannan alfasha. Tana gamawa, wato manzo Allah na gamawa, ta ce a'a ba ta aiwatar ba. Manzo Allah ya sa ta ta gabatar da wato abin da ya kamata na wato abin da li'ani, kamar yadda hadisin da za mu karanci yanzu wato je mana bayani. Tana gabatarwa a ƙarshe wato abin nan ta yi makanta mugunyan addu'a da hushin Ubangiji wato a kanta. Shine shi Sahal ke cewa fakanat tilka sunnatul mutala'inain, wannan shi ya kasance sunna na wato li'ani. Har ila yau shi Shaibat Alhamd, wannan gogaggen malami a fannin hadisi, yake cewa a cikin ƙarin haske na wato abin nan hukuncin li'ani, akwai hadisai biyu da aka koro a cikin wannan wato wannan babi. Wannan hadisi abin nan da muka karanci da shi wannan hadisi, hadisin babi, an nuna cewa akwai wato wannan hadisi da muka karanci da wani hadisin daban har ila yau akan babin li'ani. Wato shi wanda aka same shi tare da matar, wancan hadisi daban ne, mijin matan kuma daban, wato sunansa daban, wannan kuma sunansa daban, Uwaimir. Sai wato Shaibat Alhamdu ke nuna cewa shi wanda aka samu tare da wannan mata har ila yau shi aka samu tare da waccan mata a cikin wancan hadisi. To a ɗauka in wannan hadisi ya ingantu ko hadisan biyu sun ingantu, kenan shi wannan bawan Allah Ubangiji ya jarabce shi da fahisha wato ta zina. Kuma haka ɗin ya faru ne ba don komai ba sai don wato a gudanar da hukunci da dokoki na wato abin nan li'ani, saboda mu al'umman baya da za mu zo ya zame mana darasi. Shi yasa daga cikin sahabbai an samu wanda ya zina, wanda ta yi zina, na fata an gane. Wato malamai ke cewa Ubangiji ya jarabce su da wannan ne, wato fahisha na wato zina, saboda a saukar da dokar Allah a kansu ya zame mana darasi. Ba wai an buɗe maka ƙofa ba ne saboda ka dunga samun dama na zagin sahabbai, ko ka buɗe wa kanka ƙofa wato ta zina cewa ai ma an samu a cikin sahabbai ba kaina ne faro ba. A'a, wato a cikin tsarin karatu ba a son ɓoye komai, an so a fito da komai a fili, in ya so wato a baje koli, a fahimtar da kai, a hankaltar da kai, saboda kada ka gwabce hanya. Yau wannan abin da ke faruwa, wato wannan ɗaya-ɗayan sahabi da aka same shi ko bawan Allah da aka same shi ya yi wannan, ya je kuma yi wancan, in wato abu ne da ya gaskatu, abu ne da ya tabbatu, domin zamani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru a karon farko, wato abin nan ya kuma sake faruwa ga Uwaimir, ya zo ya gabatar da wannan tambaya. Ina fata an gane. To saboda haka wato abin nan ya faru ne saboda Ubangiji wato abin nan ya saukar da dokoki saboda mu mu samu wato darasi. Don girman Allah, yau a rayuwar sahabbai, ka cokal rayuwar sahabbai da suka gabatar har zuwa ƙarshen rayuwarsu, sahabbai nawa aka same su da irin wannan mummunan alfasha? Ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku ne kuma kiɗayayyu. To don girman Allah, a yau, a marar yau da muke rayuwa, mata nawa Ke barin mazajensu su je suna kwana da wasu mazajen daban? Mata nawa aka sha kamawa da wasu mazajen daban? Ina fata an gane. To kenan abu ne da wato abu ne da zai faru a cikin al'umman ƙarshe. To idan ya faru ɗin, wani irin doka za a gudanar, wani irin hukunci za a gudanar? To Ubangiji ya jarabce su da wannan ne saboda mu ya zama mana darasi. Yake cewa sa'ala fulan, wane ya gabatar da tambaya. Faƙala ya Rasulallah, sai ya ce ya ma'aikin Allah. Wane ne shi wannan wane da ake bayani ba a bayyana sunansa a nan ba? Shine Uwaimir al-Ajlani da muka yi bayani. Malamai suka ce an ɓoye sunansa a nan ne saboda ko a bayyana sunan ko a ɓoye sunan, babu wani abun da zai amfanar da mu. Mu dai tabbatar da cewa haka ɗin ya faru. Shi sa a cikin wancan hadisi da muke bayani na wato qissan Hilal ibn Umayya, Hilal ibn Umayya a cikin wancan hadisi shi ake bayanin cewa wato abin nan ayan ta sauka akan shi. Sashe daga cikin malamai kuma suka ce a'a, ayan akan wannan ta sauka. To saboda haka mu ko akan Umayya ta sauka ko akan Uwaimir ta sauka, wato hukuncin dai shine abun bibiya. Wani hukunci Ubangiji ya saukar? Wani hukunci Ubangiji ya saukar dangane da wannan abun da ke faruwa? Yake cewa faƙala ya Rasulallah, ara'aita law wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha. Ka bani labari ya Rasulallah, ɗayanmu idan ya samu matarsa akan fahisha ta wato zina, kaifa yasna, me je aiwatar, ya je yi? In takallama takallama bi amrin azim. Idan ya buɗe bakinsa ya magana, babu abun da zai fito a bakinsa sai wato babbar magana, mummunar magana. Domin dukkan waɗanda ke zaune idan suka ji irin wannan sai ka ji an fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda musiba ce, magana ce mai girma. Wa in sakata sakata ala mithli dhalik. Idan mutum kuma ya shiru bai ce komai ba, ya yi shiru akan wato mummunar abu da mutum zai zo ya samu iyalinsa wa iyazu billah a cikin irin wannan, ya yi shiru bai ce komai ba, ya yi shiru akan mummunar abu, bai kyauta ba. Idan kuma ya yi magana ya faɗi babban zance, ya je da kansa. Falam yujibhu, sai manzo Allah bai ce da shi komai ba. Falamma kana ba'da zalika ata, bayan shuɗewan wani lokaci sai ya sake dawowa. Faƙala, sai ya ce inna alladhi sa'altuka an qad ibtulitu bihi. Wannan tambaya da na yi maka ya Rasulullah, abu ne da Allah ya jarabce ni, ni da nake maka tambayan, ba wai labari na kawo ma ba, ba wai kuma abu ne da bai faru ba nake gabatar da tambaya, idan ya faru ya al'amari zai kasance. Yace ibtila'i ne da Allah ya saukar a kaina. Fa anzalallahu al-ayat fi suratin Nur, sai Allah ya saukar da wayannan ayoyi da muka karanci a cikin suratul Nur. Fatalahunna alaihi wa wa'adha, sai manzon Allah ya karanto masa wayannan ayoyi, yayi masa wa'azi. Wane kaji kaji wannan zance da ka kawo zance ne mai girman gaske. Yau idan ƙarya kake yi tun da wuri ka janye wannan zance, in kuma ka tabbatar da gaskiyar abun da kake faɗa, to dole sai ka kawo shaidu. In babu shaidu akwai abin da zai biyo baya. Fatalahunna alaihi wa wa'adha wa zakkarahu, ya tunatar da shi wato abin nan, ya masa wa'azi game da Allah, game da wato narkon azaba da yi zaman jiransa idan ƙarya yake yi. Wa akhbarahu anna azabad dunya ahwan, manzo Allah ya bashi labarin cewa azabar duniya aba ce mai sauƙi idan aka kwatanta ta da azabar lahira.
Ma'ana in ƙarya kake yi tun yanzu ka janye. Haddin da za a sauke ma na bulala abu ne mai sauƙi idan aka kwatanta shi da rabuwa da za a yi da kai akan ƙarya, saboda ka yi rantsuwa ka kuma wato ka jawo wa kanka la'anar Ubangiji. A gobe alkiyama abun da zai sauko a kanka ya fi kunyan duniya na wato haddin bulala da za a yi maka. Ya ce wa akhbarahu anna azab ad-dunya ahwan min azab al-akhirah. Qal la wallazi ba'athaka bil haqq ma kazabtu alaiha. Sai shi Uwaimir ya ce la ya Rasulallah, ba ƙarya nake yi ba. Wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya. Ma kazabtu alaiha, abinda nake koro wannan ba ƙarya na yi mata ba, zuwa ne na gansu a tare suna kwance, ba wai wai na ji ba, ba labari aka bani ba, da kaina na gansu, saboda haka ba ƙarya nake faɗa ma ba. Wallazi ba'athaka bil haqq ma kazabtu alaiha. Summa da'aha, sai wato manzon Allah da ya gama da wannan sai ya kiri shi, wato ya kiri matan ta kusa, wato ta yi kusa da shi. Fa wa'azaha, sai ya mata wa'azi, ya mata gargaɗi, kazalika kamar yanda yi wa mijin nata. Qalat, ita ma din sai ta ce la, a'a, ban aiwatar da wannan ba, ban yi zina ba, ba a kama ni tare da wani ba. Abinda take nufi ƙarya yake faɗi. Sai ta ƙara da cewa wallazi ba'athaka bil haqq innahu lakadib. Tace ina rantsuwa da Allah da ya turo ka da gaskiya, abinda mijinta ya faɗa ƙarya yake yi. Fa bada abin rajul, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi somi da wato mijin nata. Fa shahida arba'a shahadatin billah, sai ya gabatar da wato rantsuwa a babin shaida, ya kafa wa kansa shaidan Ubangiji su uku. Dama li'ani kamar yadda na faɗa abu ne da ke zuwa saboda duk lokacin da mutum ya zo ya ce ya kama matarsa da kaza, dole ya kawo shaidu. Idan bai kawo shaidu ba, to dole a yi masa bulala. Saboda tun kuɗe wannan bulala sai aka ce an buɗe ƙofar li'ani, ya gabatar da wa'innan wato rantsuwa guda huɗu, wato ya cika da la'ada. Sai yake cewa fa shahida arba'a shahadatin billah, yanda ake wato abin nan gabatar da su, ya ce ashhadu billah, ina ba da shaida ga Allah. Wasu malamai suka ce ya kiri sunansa, ni wane ina ba da shaida ga Allah bisa ga abinda na wato bisa ga abinda na kama matata da shi na fahishin zina, abinda na faɗa ni ɗin nan wato gaskiya nake faɗa, gaskiya na faɗi. Wasu malamai suka ce idan kuma ya kira, idan ya zo ya ce wato abin da yake tuhumar matanta da shi na wato zina, sai ya kira sunanta. Abin da nake tuhumar wato yake tuhumar matansa wacce da shi na wato fahishin zina, gaskiya ya faɗa. So ɗaya kenan. Ya sake dawowa ya ce shi wane yana gabatar da shaida a gabar Allah bisa ga cewa abin da ya tuhumi matansa da shi na zina, matarsa mai suna wacce, abin da ya faɗa gaskiya ne. Sau biyu kenan. Ya sake maimaitawa karo na uku, ya sake maimaitawa karo na huɗu. Idan ya gama wannan karo na biyar sai ya ce in ƙarya yake yi a cikin abin da ya faɗa, la'anar Allah. In ƙarya yake yi a cikin abin da ya faɗa, la'anar Allah ta sauko a kansa.
Kai ko ka san wa'annan wato abin nan kalamai guda huɗu zuwa biyar ba ƙaramin magana ba ce. A ƙarshe ya jawo wa kansa la'anar Allah da cewa in ƙarya yake yi la'anar Allah ta sauko a kansa. Sai ya gabatar da wato abin nan wa'annan kalamai guda huɗu, fa shahida arba'a shahadatin billah, ya sanya Allah ya kasance masa wato ya gabatar da shaidan Allah a kansa wato su huɗu. Sun masanna bil mar'a, da ya ƙare wannan ya jawo wa kansa la'ana, wato an gama da shi kenan. Sai manzo Allah ya kira ita matar, ita ma din ta gabatar da kwatankwacin wannan. A ƙarshe na biyar sai ta ce wato in ƙarya take yi, wato koko in mijinta gaskiya ya faɗa ta ƙaryatar da shi, hushin Ubangiji ya sauko a kanta. Yanzu abin tambaya, da shi abin da ya gabatar da ita abin da ta gabatar, wanne ya fi nauyi, nashi ko nata? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wato la'ana da hushin Ubangiji, wanne fi muni, wanne fi ban tsoro? La'anar Ubangiji da kuma hushin Ubangiji, wanne fi wato ban tsoro? Jama'a, la'anar Ubangiji da hushin Ubangiji, wanne fi tsoro, wanne fi ban tsoro? A nan kaga wato idan har da gaske ne ta wato ta fada a cikin wannan alfasha, wato shi ɗa namiji an kawo masa wannan ne abu ne mai nauyi, saboda wato abin ɗa namiji ya kiyaye kada ya zo wato kada ya wayi gari bayan wato ya ɗaura aure tare da wato bayan an ɗaura musu aure yana rayuwa da ita, ya zo ya kawo irin wannan a babin ƙarya, bisa ga ƙarya. Ita ya mace kuma an san za ta iya faɗawa a cikin wannan, sau tari za ta iya faɗawa, kuma akwai sabubba da dama da ke iya faruwa mace ta je ta samu kanta a cikin irin wannan hali. Daga ciki ya kasance wato raunin ɗa namiji, rauni na yau da kullum a shimfiɗa. Ita karan kanta asali wato abin nan asalin halittanta wato abu ne mai rauni, ko da yaushe za ta iya fadawa a cikin wannan. Ina fata an gane. To saboda haka aka saukar mata da abu mai ɗan sauƙi-sauƙi, abu mai ɗan sauƙi-sauƙi wanda wato abin nan ko za ta tuba ta koma zuwa ga Allah. To kai ɗa namiji kuma kamata yi kana jin irin waɗannan wato irin waɗannan saƙo da ke gudana a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a shari'a da ake shimfiɗa mana, sai ka yi ƙoƙarin gina kanka saboda kada ka jefa iyalinka a cikin irin wannan mawuyacin hali. Sai me ke faruwa a ƙarshe? Ya ce summa farraqa bainahuma. Bayan yayi li'ani, ita ma ɗin ta gabatar da nata, sai ya ce summa farraqa bainahuma, sai manzon Allah ya raba a tsakaninsu. Manzon Allah wato abin nan ya sanya rabuwa a tsakaninsu na har abada. A baya mun gabatar da cewa idan li'ani ya faru, rabuwa na biyowa baya kai tsaye, kuma idan aka rabu, rabuwa ce ta ƙarshe, wato rabuwa ce har ila wato har abada ba za a sake haɗuwa ba. A cikin wata riwayan daban an nuna cewa shi Uwaimir da ya kai ƙarshe sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta saki uku saboda idan ya ci gaba da rayuwa da ita kamar ƙarya ya mata. Sai manzon Allah ya shiru bai ce da shi komai ba. To shi ne malamai ke cewa a nan a wannan wato iya wannan gaba saki wato idan li'ani ya faru, bayan faruwar li'ani rabuwa na shigowa ne kai tsaye, ko kuwa bayan haka sai shi wanda aka gudanar da li'anin aurensa, hakimin da ya gudanar da li'ani, shi zai raba tsakaninsu kamar yadda manzo Allah ya raba tsakaninsu, ko kuma sai an bibici matar da wato saki. Ina fata an gane. To saboda ƙurewar lokaci, insha Allah idan Allah ya nuna mana sabon sati daga wannan gaba na wato mas'aloli da za su biyo Wato abin nan baya a cikin wannan hadisi da muka karanci, don za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya saboda mutum ya zamo wato abin nan ala bayyana dangane da abin da ya shafi wato li'ani. Abin da muka karanci na daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu. Za mu saurari ɗan tambayoyi kamin a yi kiran sallah, wato mu yi sallah.